بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. Wato za mu ci gaba da tafsirinmu da muke wanda muna cikin suratul an'am a wannan rana ta Asabar 15 ga watan Ramadan, hijira 1446. Na wanda za mu tashi wato aya ta nawa ce? To shi ke ne, mu je aya ta 91. Na'am. Aya ba wa man azlamu.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو قال أوحي إلي ولم يوح إليه شيء ومن قال سأوحي مثل ما أنزل الله ولو شاء فيهم غالبون في ما في الأرض والملائكة باسطوا أيديهم والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadhiba. Babu wani mafi zalunci daga wanda ya kirkiri ƙarya ga Allah, babu wanda ya kai wannan zalunci. Bidda'in nubuwati, ta hanyar yi da'awar annabta wa lam yunabba, a halin kuma ba haka ba ne. Aw qala uhiya ilayya, ko kuma wanda ya ce an yi wahayi zuwa gare ni, walam yuha ilaihi shay'un, a halin ba a yi wahayin komai zuwa gare shi ba. Nazalat fi Musailama, wannan aya ta sauka a cikin Musailamatul Kazzab, wanda an sani shi Musailamatul Kazzab shaqiyin gaske ne, yana daga cikin wato wanda suke da'awar annabta tun a zamanin shugaba sallallahu alaihi wasallama, da shi da irin su Aswad al-Ansi da wasu su ma irin su Saja, wata mace ce ita ma, wata tantiriyan mace ita ma ta da'awar annabta. Shi Musailamatul Kazzabi tun a zamanin shugaba sallallahu alaihi wasallama wato sai aiko da wasiƙa zuwa ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, wai a cikin wasiƙar yake faɗa wai min inda Musailamati, sai ya faɗi kuma Rasulullahi a gaba, wa iyazu billah. Yace ila, sai ya faɗi sunan shugaba sallallahu alaihi wasallama, ko takarda daga wai zuwa ga shugaba sallallahu alaihi wasallama daga shi Musailamatul Kazzab, Musailama maƙaryaci wanda ya da'awar annabta, yake cewa amma ba'adu fa innal arda bainana nisfaini, wai ƙasa yanzu wai tsaka yake faɗan wai tsakaninsa da shugaba alaihi salatu wassalam wai ƙasa biyu ce, saboda haka shi zai ɗauki rabin, ko mutanen karkara ne wasu ne mutanensa, wa an aiko su. Har wani shakiyanci yake yi, ya zo ya dinga karanta wata sura wai zai kwaikwayi alƙur'ani, wai shi ma an masa wahayi saboda tsabagen ƙarya. To amma daga ƙarshe a zamanin Sayyidina Abubakar Allah ya halaka shi, wannan Wahashi wanda ya kashe Sayyidina Hamza, shine a yaƙin da aka yi wato da can mutanen Yamama, to a nan ne shi ya kashe shi, ya tura shi zuwa jahannama, wanda har shi Wahashin yake cewa wato yake cewa Qataltu afdalan nasi, ya kashe mafificin mutane can kafin ya shigo musulunci, yanzu kuma ya zo ya ce yanzu kuma qataltu sharran nasi, yanzu kuma ya zo ya kashe mafi sharrin mutane. Sai yake addu'a yake cewa ba mamaki saboda kashe Musailama da yi Allah iya karɓar tubansa. To haka suka zo yi wannan da'awar, yi wannan da'awar da wasunsu ma. Don haka shi ƙirƙirar ƙarya ga Allah ba ɓangare-ɓangare ne, hanyoyin suna da yawa. Yanzu mutum bayan mutum ya dangana wa kansa annabta irin abin da su Musailamatu suka yi, Allah ya halaka su. Ka yi da'awar wani abu daga Allah alhalin a ce abin nan ba daga Allah ba ne, shi ma wannan ƙarya ga Ubangiji ne. Yanzu kamar mutum ya da'awar wani sirri tsakaninsa da Allah alhalin ƙarya ike yi, to shi ma wannan halaka ne. Ko ku a'a, mutum ya da'awar ƙaryar mafarki ga shugaba alaihi salatu wassalam, shi ma wannan ba ƙaramin halaka ba ne, don shi ma mafarki na gari ai wahayi ne. Ya tabbata a cikin hadisi, ru'uya kyakkyawan mafarki yanki ɗaya ne daga cikin yanki 46 na annabta, haka ya tabbata a cikin hadisi. To mutum ya mafarki ya ƙarya ya ce ai ya ga shugaba alaihi salatu wassalam, alhalin ba haka ba ne, wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Wanda yake haka to ya tanadi wajen zamansa a cikin wuta, saboda shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Wannan hadisi ne mutawatiri. Duk wanda yayi mun ƙarya da gangan to ya tanadi masauki a wuta, ma'ana kawai ya tanadi wa kansa wuta zai tafi. To saboda haka mutum haka kawai yayi ƙarya ya ce ya ga shugaba, wannan haɗari ne. Masu yin haka su daina. Ko an ga mutum yana yi to a hana shi. Idan kuma mutum da gaske ne ya gani ɗin, dan ana yi, fadala ce ta Allah. In Allah ya sa kai mafarki da shugaba sallallahu alaihi wasallama, ka bar, ba sai ka faɗa ba. Shi kansa faɗar irin wannan izini ne, sai ka bar abinka. Yanzu in wani ne ya zo gida ya ba ku wasu miliyoyi ko wata dukiya, za ka fito kana gaya wa mutane? Ba za ka fito ka faɗa ba. Saboda me? Saboda kana ganin kimar abin da aka baka, wannan abin koyi shi za ka dinga cin abinka a hankali kada ya ƙare. To ai ganin shugaba ko ya fi komai daraja a duniya. Kaga shugaba, mu dai a gurinmu mu ga shugaba sallallahu alaihi wasallam ko da sosai ne a mafarki, wallahi ya fi mana komai na duniyan nan. To saboda haka kaga in ka gani sai ka ɓoye abinka, wannan wani alheri ne Allah ya baka, ba sai ka zo ka faɗa ba. A faɗar sai wani nafsu ta fito, ka faɗa dan a girmama ka, kaga girman kai ya shigo ciki. Ka faɗa dan a ɗauke ka kai wani ne, to kai shiru, baiwa ce Allah ya ma, sai kai shiru. Abin da ya kamata kenan, dan abin da maga su manyan mu magabatan mu suna yi kenan. Allah ya ma wata baiwa, ka sadu da shugaba a mafarki, to sai ka ɓoye abin ba faɗar, ai ba cewa aka ce ka faɗa ba. Abin da ake so ka gaya wa mutane yadda za ka janyo su zuwa ga Allah ta hanyar ko wa'azi ko ta baiwa ta alheri, ka amfani da kuɗi, dan ya tabbata shugaba sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da kuɗi gurin jawo mushrikai zuwa musulunci, ko kuma kyautatawa al'umma, shi ake buƙata a gurinka. Amma ba a buƙatar abin da yake tsakaninka da Allah ka zo kai ta gaya wa mutane, sai dai inda izini a cikin haka ɗin akwai wata manufa a ciki ko akwai wani alheri wanda da yawa bayan Allah suna samun irin wannan. Amma in ba haka ba, haka kawai ka zo kana na ga kaza ko ka a to me na faɗa, ka yi shiru. To shi ma wannan yin haka alhalin ba haka ba ne, shi ma yin ƙarya ga Ubangiji ne. Dan duk wanda ya dangana ƙarya zuwa ga janabi na sayyidina Rasulullahi, kamar ya dangana ƙarya zuwa ga Allah ne. Ko kuma mutum ya san shi ba sharifi ba ne, ya kallafa wa kansa sharafta cewa shi jikan annabi ne, kaga wannan ma tashin hankali ne. Dan duk abin da ya danganci shugaba sallallahu alaihi wasallama abu ne ba da abu ne fa sai an yi taka tsantsan akai. Shi yasa ya ce, wa man qala, da wanda ya ce da sannu zan saukar da kwatancin abin da Allah ya saukar, shi ma wannan duk ƙirƙirar ƙarya ne daga Allah. Humul mustahzi'una, su ne mustahzi'ai wanda su masu istihza'i, wanda su ne irin an ce wannan ta sauka akan Uqbatu bin Abi Mu'ayth da Abu Jahalin Da irin su Abdullahi bin Abi Sarhin, wanda da yana daga cikin masu rubuta wahayi. To daga baya kuma kaddara ta zo sai ya ridda, sai yake cewa ai shi ma zai iya sauka irin kwatancin da abin da yake zuwa na wahayi, shi ma zai iya zuwa da shi. To amma an ce daga baya wato ya musulunta kuma kyautata musuluncinsa, da irin sunar dan Haris, duk wannan ayat ta sauka akan su ne. Qalu, suka ce, launa sha'u la qulna misla hadha. Su haka suke faɗa, wai da a ce sun so za su faɗi kwatancin abin da shugaba yake faɗa na Alƙur'ani, haka su musabiquna suke faɗa. Walau tara ya Rasulullah izu zalimuna fi gamaratul maut wal mala'ikatu basitu aydihim. Ya Rasulullah, da a ce za ka ga a yayin da su azzaliman nan, wayannan kafiran wanda suke kirkirar ƙarya ga Allah, suke danganta annabta zuwa gare su alhalin ba aka ba ne, suke cewa da sannu za a saukar musu kwatancin abin da Allah ya saukar na Alƙur'ani, da a ce za ka gansu fi gamaratul mauti, a cikin faganniya na mutuwa, ma'ana mayan mutuwa, wal mala'ikatu basitu aydihim, mala'iku suna miƙo hannayensu ilaihim zuwa gare su, bidarbi, suna dukansu, wata azibi, mala'iku suna azabtar da su, wa yaquluna lahum ta'anifan, mala'iku suna ce musu suna masu tsanantawa a gare su, aharju anfusakum ilaina naqbidaha, ku fito mana da rayukanku don mu karɓa, ku fito da rayukanku, ku fito mana da su, ko kuma a'a, aharju anfusakum, ku fito da kawunan ku mana daga cikin azabar da kuke ciki. Shi ma ta fuskace ta tafsiri, malamai sun faɗe ta. Ku fito, ku in kun isa ku fito ga ku fitar da kawunan ku daga cikin azabar da kuke ciki. Al yawma tujzauna azabal huni, a yau za a saka muku azaba ta wulakanci, shine alhawani kenan, azabar wulakanci. Ita azabar wulakanci musulmi baya ganin ta. Duk wanda ya da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, to ba zai ga azabar wulakanci ba sai kafirai. Allah ka kiyashe mu. Al yawma tujzauna azabal hun, a yau za a saka muku da azaba ta wulakanci, bima kuntum taquluna ala Allahi ghayral haqqi, saboda abin da kuke faɗa wanda ba gaskiya ba ga Ubangiji, irin ƙaryar da kuke yi ga Allah, bid'awan nubuwati, ta hanyar da'awar annabta, wal ihai, da kuma da'awar cewa kuna karɓar sako daga Allah, kaziban, dan ƙarya, wa kuntum ana ayatihi tastakbirun, kuma kun zamo kuna yin girman kai gabarin ayoyin Ubangiji, ai tastakbiruna anil imani, kuna yin girman kai gabarin karɓar imani. Wa jawabu law, jawabin law da yake cewa, da can da yake cewa walau tara, da a ce zaka gani, jawabinsa la ra'aita amran fazi'an, wato da zaka gansu su wa'annan azzaliman lokacin da suke cikin mayan mutuwa, wallahi da ka ga lamari wanda yake mai firgitarwa. Allah kiyaye mu. Na'am.
ولقد جئتمونا فرادى كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم وما نري معكم شركاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تدعون.
Laqad ji'tumuna furada, haƙiƙa kun zo mana ɗaiɗaiku, ay munfaridina anil ahali, kun zo mana ba ahali, irin ahali da ‘ya'ya da dangi da kuke takama da su, yau ga kun zo mana ku kadai. Wal mali, kun zo mana makaɗaita ga barin dukiya, yau ina dukiyar taku, gashi kun zo mana babu dukiya, shine laqad ji'tumuna furada. Wal waladi, kun zo mana babu ‘ya'ya, kama khalaqnakum awwala marra, kamar yadda muka halicce ku a farkon marra, ai hufatan, kun zo hufatan kuna marasa takalma, oratan tsiraitaitu ba tufafi a tare da ku, gurlan Wato kuna masu luɓa, shayin ma babu, shayinku da aka yi shi ma fata duk ta koma, haka za ku zo mana. Shine kaga can hadisin nan na Bukhari da Muslim, hadisin sai da Aisha, shugaba sallallahu alaihi wasallama yake cewa yuhsharun nas yawmal qiyamati hufatan uratan burlan. Sai da Aisha take cewa qulna ya rasulullah, ar-rijal wan nisa'u yanzuru ba'duhum ila ba'din? Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallama al-amru ahammu min an yanzura ba'duhum ila ba'd. Shugaba yake cewa a ranar tashin alkiyama za a ta zo da mutane gurlan, wato suna masu loɓa, shayin ma babu, oratan tsirantattu, kowa duk ba kaya a jiki, ko fatan babu takalma. Sai da Aisha take ta, sai muka ce ya Rasulullah, yanzu ga mata ga maza, haka duk za a zo, ko maza na kallon mata, mata na kallon maza? Shugaba ya ce ya Aisha, ai lamarin ya girmama da wani ma iya kallon wani, ai ba wanda zai iya shagala ma iya kula da ya kula da waninsa, saboda kowa yana ta kansa. Amma kuma akwai hadisin da ya zo, ka san ita kiyama muwaɗin ne da ita da yawa. Akwai inda ya zo kuma yake cewa innakum tusharuna uratan gurlan wa markuban, au kama qala alayhi salatu wassalam, yake cewa za ku zo ran tashin alkiyama kuna tsaraitattu, kuna marasa loɓa, babu tufafi. Yace wasu kenan. Wasu kuma za a zo da su a ran tashin alkiyama suna kan abin hawa, suna kan abin hawa. Muminai kenan, Allah sa mu cikin su, kamar shiga ta mulki. Wasu kuma za a zo da su a ranar mashi ne suna tafiya da kafafuwansu. Wasu kuma za a zo ana jan su da fuskar su, fuskar ita ce kafar wannan kafirai kenan. To ita mawatsin ce da ita da yawa. Yawa, in kaga an faɗi nan, to wasu kuma suna nan ciki. To akwai waɗanda ma daga cikin bayan Allah su filin mahashar ɗin ma ba za su zo ba, suna can zillal arshi tare da shugaba. Daga cikinsu akwai masu yin soyayya dan Allah, almutahabuna li zalali lahu manabirun min nurin. A ranar suna wani mumbari na haske, annaba ma suna burin mukamin su, haka manzon Allah ya faɗa. Masu yin ko kuma mutum bakwai na hadisin nan da aka lissafa ko wanda su ma suna cikin zullul arshi, ga sunan an san su, da wanda suka soyayya dan Allah, da wanda mace ta neme shi ma abociyar kyau ya ce inni a'udhu, ya ce yana neman tsari da Allah, da wanda yi sadaka da daman su hagun su ma ba su sani ba, ga sunan dai su bakwai, su ma wannan duk suna cikin zullul arshi. To Allah sanya mu cikin su. Kaga duk wannan tashin hankalin ba za su gani ba. Wa taraktum ma hawwalnakum wara'a zuhurikum, kuka bar abin da muka ba ku na dukiyoyi wara'a zuhurikum a bayan ku, fi duniya, a duniya, bi gairi ikhtiyarikum, ba tare da zaɓin ku ba. Ma'ana duk abin da muka yi muku, in ji Allah, yau gashi kun zo mana duk kun bar shi a duniya. In kai mai mulki ne, ka bin mulkin a duniya, ka tafi lahira kai kai kadai. Idan kai ne ka fi kowa kuɗi a duniya, ka tafi lahira duk ka fi kuɗin a duniya, ka je wa Allah kai kai kadai, ko tufafi babu. Wannan likafanin da aka sama shi ma ya zama ƙasa, kai ma kanka ka zama ƙasa. Daga baya Allah ya haɗa kai tashe ka, sai ga ka a gaban Allah. Allah ya tambaye ka kuma ya aka ya aka duk ayyukanka sai an tambaye ka. Idan kai kana tafa ma da wani dangi, to duk dangin ka ba su a duniya, ka towa Allah kai kai kadai. Ko me kake takama da shi a nan dai nan duniyan nan zaka bar shi. Da Allah ake tafiya sai manzon Allah. Manzon Allah ne in ka riƙe shi ba za ka rabu da shi ba. In ka shiga kabarin ka ma akan annabi za a tambaye ka, sai ka ga annabi. Amma duk abin da ka sani a nan duniyar za ka bar shi. Yasa mu tsaya mu kula, kada duniya ta ruɗe mu. Wallahi kada ta ruɗe mu. Yawa akwai tashin hankali. Yawa ta Shehu nan radiyallahu ta'ala anhu, Shehu mu Shehu Aliyu Harazimi yana yawan ga mana, ya ce duk abin da na kalla in na yi tunani akan ƙarshen sa sai in ji na tsani wannan abu. Yace ko menene? Yace to komai na duba, in na dubo ƙarshen sa sai in ga zan rabu da shi. Yace sai in ji ba Na ba na son abin ya zo na mun a raina. Yace komai na duba, ya ce ko ɗana na duba sai in ji nan gaba za mu rabu, sai in ji ban sa shi a rai ba. In wani mutum na duba ko wanda yake min hidima ko wani abu, ya ce sai duk ina dubo ƙarshen abin sai in ji na ba na buƙatar sa. Yace saboda na san za mu rabu, sai in ji Allah kawai nake buƙata. To haka za mu dinga yi. Wa yuqalu lahum tawbihan, za a ce da su don ƙurustawa, ma nara ma'akum shufa'a'ukum allazina za'amtum annahum fikum shuraka'u. Ba mu ga shufa'a'ukum wanda su gumakan naku wanda masu yi muku alfarmar, allazina za'amtum wanda kuke raye cewa annahum fikum shuraka'u, kuke rawa cewa su abokan tarayya ne ga Allah fikum ai gurin cancantar bautarku. Ba mu gansu ba. Laqad taqabba bainakum, haƙiƙa an yayyanke tsakaninku da su gumakan naku da duk wani abu da kuka riƙe ba Allah ba, ba manzon Allah ba, yau an rabe tsakaninku. Ai tashattata jam'ukum, wa fi qira'atin bin nasfi zarafun ai wasalakum bainakum. Kaga nan shi Imam Suyuti a wata qira'a ya kawo wanda ba ita karanta ba, taqabba bainakum kai ka karanta, to akwai taqabba bainakum shine nan ya kawo ta, ai tashattata jam'ukum, ma'ana wato taronku gabaki ɗaya ya yayyanke, ya rarrabu, ya ɗaiɗaita, duk kun rabu da duk abin da kuka riƙe ba Allah ba. Ko kuma a'a taqabba bainakum ay wasalakum, saduwarku da taronku komai kuma an yayyanke shi. Wa dhalla ankum ma kuntum taz'umun, abin da kuke rayawa a nan duniya za su taimake ku ɗin wanda ba Allah ba, ba manzon Allah ba, ya ce to duk ya fi gare ku yau, duk ya gudu, ya ba ku gan shi ba. Na'am, muje.
إن الله فالق الحب والنوى يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي ذلكم الله فأنى تؤفكون.
To Ubangiji tabaraka wa ta'ala kuma nan zai ci gaba da faɗan wato irin ayyukansa. Duk dai yana daɗa nunawa, yana daɗa janyo hankali akan a kula da cewa shi shi kaɗai ne, kar a tarayya shi da komai. Shi ne fa mai yi ba wani ba. Shi ne cewa inna Allaha faliqul haddi. Haƙiƙa Allah fa shi ne wanda yake mai tsago ƙwaya anin nabati daga tsiranta. Shukar da kuka yi, ku je ku yi shuka, ku ɗauki wannan ku shuka, to wannan ƙwayar da take ciki Allah ne yake tsago ta daga cikin tsira. In kun ga ƙwaya ta fito, bishiya ta fito, ƙwaya ta fito da ciki, Allah shi yake tsago wannan ƙwayar. Wannawa da kuma ƙwallo anin nakhali daga dabino, daga dukkanin wata bishiya ba, Ubangiji ya tsaga wannan ƙwallon, shikenan sai ga bishiya ta fito. Idan kun sami iri ko ƙwallon dabino ko ƙwallon ko masara ko ƙwallon menene ma, kun je kun binne shi a ƙasa, kun zo kun zuba mataki, kun zuba ruwa, ai ba wannan ruwan ne yake fito da shi ba, Allah shi ne yake tsaga wannan ƙwallon, shikenan kuma sai ga shikenan sai kuma kaga bishiya ta fito daga cikin wannan. Yukhrijul hayya, kuma shi ne fa yake fitar da rayayye min al-mayyit daga matacce. Allah kenan, abu ne mai rai amma sai fitar da matacce daga cikinsa. Shine ya ce kal insani, kaman mutum, wa tsa'ir da tsuntsu, minan nutfati da yake fitar da su daga nudufa, wal baydati da kwai. Shi nan fuskar da shi mufassir ya kawo kenan, amma abin gashi nan misalan da yawa. Dan idan kai wani duban ma, shi kansa digon mani ai ba matacce ba ne. Ta wani ɓangaren za a kira shi matacce idan za gan shi a haka, amma da za ka ɗauki yanzu microscope ka duba ta cikin wannan gilasin, za ga halittu ne suke motsi a ciki, a cikin ɗigon mani. Halittun Allah ne, Allah ne kaɗai ya san irin halittun da suke ciki. To daga wannan Allah sai ya tsago mutum, daga nan sai Allah ya halicci mutum. Ko kwakwai in ka fasa shi ruwa za a gani a ciki, amma Allah sai ga ya fito da abu mai rai daga cikin kwan. Wa mukhrijul mayyit min al hayy, kuma Allah ya fitar da matacce daga rayayye. Shi yasa Ibnu Abbasin ya ce ma'anar wannan Ay yukhrujul mu'min min al-kafiri wa yukhrujul kafir min al-mu'min. Wato fuskar tafsirin wannan ayar, inji Ibn Abbas, yake cewa yana fitar da mumini daga kafiri, shine ma'anar rayayye daga matacce. Shi mumini rayayye ne, kafiri ko matacce ne. Sannan kuma ya fitar da kafiri daga mumini. Duk Allah ne mai yin haka. In kuma duba za ga Ubangiji ya haka da yawa. Yanzu in ka ɗauko irin su Ikrimatu, sahabin manzon Allah ne, amma ga babansa Abu Jahalin, shi kuma tsinanne ne, kafiri ne. In ka ɗauko wato in ka ɗauko ga sunan da yawa dai, ga sunan da yawa wanda za ga tataccen sahabbai ne, tsarkakan bayan Allah, amma iyayensu ga yadda suke, ya kuma iyayensu wasu kuma kaga kuma ya zo kuma da aka siyaka. To duk wannan Allah dan ya nuna gawartaccen aikinsa shine mai yadda yake so. Yawa shine yake yadda ya ga dama. Ga irin su Walidu dan Mugira, dubu ɗansa Khalidu Saifullahi, shi kuma uban dubi yadda Allah ya fitar da shi. Wannan don kusan cewa me yin haka fa shine Allah, amma ya fitar daga tataccen bawan Allah daga cikinsa. To ba yadda Allah baya yi. Dubi kuma shi Abdullahi bin Abdullahi bin Ubay bin Salul, gashi shine ra'asul munafiqina, amma ga ɗansa tataccen sahabi, yardar je gurin Allah, shi kuma uban ga yadda yake. To haka za ka yi ga irin su Abu Huzaifa, haka za ka yi ta ganin su, ga kuma irin su ga su nan dai da yawa. Allah ya mu dace. Zalikumullahu, zalikum, ai wannan alfaliku wanda yake tsaga ƙwayar nan ya fitar da ƙwallo, almukhruju wanda yake fitar da rayayye daga matacce, ya fitar da matacce daga rayayye, Allahu shine fa Allah, shine Allah, ba mai yi sai Allah. To fa annatu ufakuna, ta yaya za a dinga juyar da ku gabarin imani ma qiyamul burhani, bayan ga hujjoji da Ubangiji ya tsayar wanda suke nuni akan wahadaniyarsa? Yanzu wannan abin da aka gama, wa zai haka in ba Allah ba? Allah shine mai yin haka, ya fitar da musulmi daga kafiri, ya fitar da kafiri daga musulmi. Shine wani sha'iri yake cewa fa Musa allazi rabbahu Jibrilu kafiru, fa Musa allazi rabbahu fir'aunu mu'minu. Wata gagara ta Ubangiji, shi Annabi Musa kalimullahi, Fir'auna ne ya raine shi, a gidan kafiri ya taso Fir'auna, amma sai ya zama kuma zababban Allah, sai ya zama daga cikin ulul azami. Shi kuma Musa Samiri, Jibrilu ne ya rene shi, an haife shi a cikin jeji aka yadda shi, Allah ya turo Jibrilu, Jibrilu ne ya rene shi, amma kuma shi kuma sai zama kafiri, wanda inda kai abinka ne sai a ce ai wannan shi ya dace ya zama annabin Allah ko, tunda Jibrilu ne ya rene shi. To Allah shi ba ruwansa, yadda ya ga dama yake yi. Shi wanda ya taso gidan Fir'aunan shine nasan, annan ya fitar da annabta. Shi kuma wancan da Jibrilin ya rene shi, sai ya ce shi kuma shine zai zama kafirin. Dan ka san su bayi ba su da wata da alaka da Ubangiji in ba ku bauta wa Allah ba kawai. Kai bawansa ne, yadda ya ga dama ya yi da kai. Karka ce ai ko dan ni wani bawan Allah ne, babana malami ne, babana waliyi ne, ai muke mun gama. A ba ruwan Allah da wannan, wallahi ba ruwan Allah da wannan. Kakka zo ka ce ai mu babu dama, ina da wata kaza kaza da kaza, ai ni na jin a ko kai waye, ji tsoron Allah. In ka ki Allah sai bi ta kanka. Yadda ya ga dama haka yake, ya fa'alu ma ya sha'u. Faliqul isbahi.
فالق الإصباح وجاعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا، ذلك تقدير العزيز العليم.
Faliqul isbahi, Allah dai shine wanda yake tsago hasken asubahi, shine masdarun bi ma'ana as-subhi, ay shaqu amud subhi, wa huwa awwal ma yabdu min nurin nahari an zulmatil layli. Shine idan dare yayi, gari yayi duhu, yayin da alfajir ya ceto, Hasken da yake fara zuwa kafin gari ya buɗe, za ga gari ya wani shaye wani irin haske. A wannan lokacin ai rana bata fito ba, amma ga haske ya zo, duhun dare kuma ya tafi. To Allah ya nuna muku wane shi ne fa yake ƙago wannan hasken na asubahi. Idan kun ce rana ita take haskaka duniya, a lokacin ranar bata zo ba, amma kuma ga gari ya shaye haske. Da Allah yana nuna ishara ne akan wahadaniyarsa. Ja'ilul wa ja'ilul layli sakana, kuma shine yake sanya dare ya zama wajen nutsuwa. Taskanu fiyal khalqu min at-ta'abi, halitta kuma ta huta daga gajiya. Ya sanya dare don hutu. Waje annan laila, waje annan laila libasa. Shikenan in dare yayi kuma kowa sai kuma jiki yayi sanyi, kuma so ake aje a kwanta a huta. Ko da daren yayi kai ka ce ai kana tsaye, kai ba za ka yi baccin ba, to ko jikinka ma dai annan lokacin ya sanyi, komai kuma yayi sanyi. Kai hatta dabbobi in dare yayi, ni na jarraba haka, ko magi ko kaji in dare yayi sai ga sun faɗi suna bacci. Na sha haka, iyalai suna kiwon kaji, in na duba na ga dare yayi na ga sun kwanta suna bacci, sai Allahu akbar, kaji Allah. Wato duk ana nuna nan dai Allah dai shine matabbaci. Duk yadda zaki yake da wannan wargwaniyar da menene, inda dare yayi sai ga ya faɗi kuma shikenan sai ga shi ma yana bacci. Duk Allah dan ya nuna kansa ne, shi kadai ne la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, shi kadai ne gyangyaɗi ko bacci baya ɗaukan sa. Shi yasa ya ce wa ja'ilul layli sakana, ya sanya dare kuma ya zama wajen hutu, halitta ta huta. Wa shamsa wal qamara, sai ya zo da nasaba. Can kuma kaga inda ya dafin sai kisra wa ja'ilul layli saboda idafa ne, ma'ana ai amma wa ja'ilul layli ai a mahallin nasaba ne wajen ku. To shi yasa ya ce bin nasbi adaban ala mahallin layli, adafan ala mahallin layli, yayi adafi ne akan shi mahallin layli din tunda a mahallin nasaba ne. Shi yasa ya ce wa shamsa wal qamara, kuma ya sanya rana da wata husbanan, ma'ana suna gudana a wani lissafi wanda ake abin lissafawa. Su kuma rana da wata haka Allah ya ajiye su, ai hisaban lil awqati, ya sanya su wato dan wato lissafi na lokuta. Shine ai wa huwa halun, hali ne mun muqaddarin daga muqaddari, ay yajriyani bi husbanin, suna gudana wato da wani lissafi wanda yake Allah shi ya auna shi. Shine can yake cewa huwa allazi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada as-sinina wal hisab. Haka Allah ya sanya rana da wata domin lissafi. Yanzu da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sanya lokuta gabaki ɗaya rana ne, ba za a gane yadda za a yi lissafin yau saura kwana kaza a yi kaza, azumi saura kwana kaza, aikin hajji saura kwana kaza, an haifuwa ne rana kaza ga watan kaza. Duk da a ce ya sanya rana ce kawai ba za a iya lissafin nan ba. Da a sanya dare ne kowane lokaci dare ne, shi ma lissafi ba zai yiwu ba. Amma da ya sanya muku rana da wata, rana ta zo wata ta zo, shikenan shikenan, daga nan sai a dinga lissafi. Yanzu kowa nan kana tambaye su shi aka haife ka, ai rana kaza ga watan kaza. To duk baka san cewa Allah ne wannan ba. A cikin wannan ba za ka gane wahadaniya ta Ubangiji ba. Rana ta zo inda ya ga dama sai mai da abin ban ɗaya. Allah yana da awalim awalim wanda mu nan a cikin lissafinmu idan da aka shiga wannan awalim ɗin kuma shi kuma lissafin ba haka ba ne, ba haka ba ne. Ba yadda ba shi Umar Futi ya kawo a cikin Rumahu ba, wani bawan Allah da ya zo ɗakin wanka zai yi wanka, sai ya ga wani ƙashi, irin tsohon ƙashin nan da aka yi gini da shi, sai ke cewa wai wai yanzu to limami ne zai fito zai tafi juma'a, sai ya ce yanzu wannan fa wai alƙiyama Allah zai tashi mai wannan ƙashin ku. Kawai yana faɗan wannan sai wani abu ya kama shi, uwa bacci aka ciffe shi. A cikin baccin nan kawai sai ya gan shi ya tashi cikin wani gari, ya rayuwa, ya wajen shekara ta kusan 80 a wannan garin. Can ya shiga ɗaki kuma zai yi wanka, sai wannan abin ya kama sai gan shi ya dawo kuma inda yake, sai gan shi ya fito kuma ana jiran sa, an ce yau malam ka fito da wuri ma. Can Allah ya jefa shi wata duniya da wajen shekara 80 a ciki, dan Allah ya nuna ikonsa. Ne ya kawo shi, ya kawo shi cikin Rimahu. To da ka danka san duk wannan abin tasarrufi ne na Ubangiji, in Allah ya ga dama sai ya ɗauke wannan din. Zalika wannan almazkur, abubuwan nan da aka ambata, Taqdirul azizi, wato awo ne na wanda yake mabuwayi, wanda yafi kowa iya awo ne ya awo. Shine ya auna ga yadda tafiyar rana za ta kasance, ga yadda tafiyar wato wata zai kasance. Kowanne Allah ya sanya masa manazilu ɗinsa, ga yadda za su ringa tafiya, ga yadda za su ringa gudana. Awo ne na wanda yake mabuwayi. Ba ka taɓa ji an ce yau an samu matsala ba. A ba ka taɓa ji ba. In ma wani zubin yanzu kaga misali mu nan yanzu muna yammaci ana, yanzu in ka je wata ƙasar su kuma yanzu sun shiga gobe. Wasu ƙasar kuma yanzu kamar irin Amerika su kuma suna ne ƙarshen yanzu safiya ne. To amma a haka dai wato haka lamarin yana gudana. Yana gudana dai a haka ɗin. Ko ina kuma ita ranar sai ce watan ɗaya ne, haka Ubangiji yake tafiyar da lamarinsa ko ina. Wannan duk ya isa mu daɗa fahimtar lamarin Allah a cikin wannan. Al'alim wanda yake masani bi khalqihi da halittarsa. Na'am.
وهو الذي جعل لكم وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون.
Wa huwa allazi shine wannan ja'ala lakumun nujuma, ya sanya muku taurari litahtadu biha domin ku shiryata da su fi zulumatil barri wal bahri, a cikin dufai na tudu da kuma na kan teku, fil asfara a cikin tafiyoyi da kuke yi. Karfasan na ayati, Allah ya ce haƙiƙa mun bayyana ayoyi, ga ayoyi na mun rarrabe su, addilalati wanda suke nuni ala qudratina akan ikonmu, liqaumin ya'lamuna, amma da mutane wanda suke sani, sai wanda yake da ilimi Allah fahimtar da shi haka din. Shi yasa su taurari haka da ka gansu ba kawai haka suke sakaka ba. Allah ya yi su domin da su ne ake shiryata a dinga gane hanya. Yanzu ta taurarin nan idan ana tafiya a cikin teku, wanda suke masana taurarin ta nan za su gano gabas, za su gane kudu, za su gane arewa, za su gane ta taurarin nan an yi nan hanyar gari kaza ne, in an yi nan wajen hanyar gari kaza, duk ta taurarin nan a haka ba kawai haka kawai suke azuba ba. In ka ɗauko wanda ya fahimci ilimin taurarin, duk ta taurarin zai bayyana ma da haka. In an yi nan hanyar ƙasa kaza ce, in kaga taurari kaza ka tauraro kaza da kaza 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 hanyar gari kaza ne, tauraro kaza da kaza yana nuna cewa damuna saura kaza ta faɗi, tauraro haka dai Allah ya zuba wannan ayyuka. Na'am, wa huwa allazi ansha'akum.
وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون.
Na'am, wa huwa allazi ansha'akum min nafsin wahida. Shine fa wannan da ya halicce ku min nafsin wahida, daga rai ƙwaya ɗaya. Duk yawan nan da ake da shi yau a duniya duk daga rai ɗaya ne. Shine ya ce hiya Adamu, shine Annabi Adamu. Fa mustaqarrun minkum fir rahimi. Akwai wanda yake abin tabbatarwa daga cikin ku a mahaifa, wa mustawda'un, ka fada wannan mahaifa, ka fada wannan tsotso, ka fada wannan, har kuma ka zo ka fita. Duk lokacin da Allah yake tafiya da kai a cikin tsotso mahaifa, kai baka sani ba. Wanda yanzu ƙarshen ta ɗin nan a jikinka akwai iyalai maza da mata bila adadin, duk baka sani ba. Fa mustaqarrun, akwai wanda suke an tabbatar da su a mahaifa, wasu kuma a cikin tsatsu. Wa fi qira'atin bi fatahil qafi, ay makana qararukum, kaga ya zo wa mus, akwai fa mustaqirrun kenan, akwai qira'a fa mustaqirrun ya zo da ismul fa'ili, yawa wanda yake mai tabbata wa mustawdi'un kenan. Shine kaga Ibnu Mas'udin yake cewa ma'ana mustaqirrun fil rahimi wa mustaqarrun fil rahimi wa mustawda'un fil ardi. Shi a tafsirin Ibnu Mas'udin yake cewa wato akwai wanda yake mai tabbata a cikin mahaifa, wa mustawda'un, da kuma wanda yake abin ajiyewa fil ardi lati tamuta, a ƙasar da mutum zai da za Allah ya ce hakika mun rarrabe ayoyi liqaumin yafqahuna, amma ga mutane waɗanda suke da faham, suke da fahimta. Kaga a can wajen sai ya ce liqaumi ya'lamuna, wajen ilimin taurari da sha'anin tafiyar rana da wata.
Saboda ba a riskasu sai da ilimi. Sai ce liqawmi ya'lamunu. Amma nan wajen da ya zo magana akan wato halittar ɗan adam da yadda yake ɗan adam yake tabbata a cikin mahaifa ko cikin tsatso, sai ya ce liqaumin yafqahuna. Nan kuma sai da fiqhu. Akwai bambanci tsakanin fiqhu da kuma ilimi. Sai ya ce sai da masu tsananin fahimta, masu sa nazari a cikin abu. Na'am, mu je.
وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا به خضرا نخرج منه حبا متراكبا ومن النخل من طلعها قنوان دانية وجنات من أعناب والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه. انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعه إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون.
Na'am, wa huwa allazi anzala minas sama'i ma'an. Shi fa Allah da ake gaya muku, wanda ake so ku yi imani da shi, shine fa ya saukar da ruwa daga sama. Sai Allah ya ce fa akhrajna bihi nabata kulli shay'in. Da sababin wannan ruwan sai muka fitar da tsiron komai da komai. Kaga ta nan zaka fahimci ashe shi tsiron bishiyoyi da muke gani ba wai ruwan ne yake fitowa da shi ba, Allah ne yake fitowa da su. Yanzu kuma ta inda za ku duba kowace nahiya ka duba a cikin duniya akwai irin nau'in tsiron da za ga ake samu a nan, in ka je wata nahiyar ba za ka samu ba. Yanzu in ka ce ruwa ne yake fito da tsiron, daga cikin ƙasashen Larabawa akwai wata ƙasa wadda kwanaki na ji masana suna faɗan sunan ƙasar, sunan ƙasar ya kwanta min, an ce ita ga baki ɗayan ƙasar shuka ba ta fitowa a wannan ƙasar. Idan ka ga shuka ta fito, za ka ga bishiya. Idan ka ga bishiya a wannan ƙasar ba wai bishiya ba ce, kawai sun irin wadda aka shiga labu ne aka zo aka ƙirƙire ta, aka yi wani haɗa wasu abubuwa aka fito da wannan tsiron, amma ba irin tsiro ne namu wanda kawai za ga fito daga cikin ƙasa ba. Ita ƙasar haka Allah yi, to ba a musu ruwan sama, ana musu ruwan sama. Ina jin wannan nace wannan lamarin Allah kenan. Kaga ta nan zaka fahimci ba wai ruwan ne yake fitowa ba, Allah ne yake fito da tsirran. Shi yasa idan ka je kai noman shinkafa ko noman menene kai kaga ya fito, to gode wa Allah. Tun daga shi Allah ya faɗa, Allah ya faɗa fa aharna bihi nabata kulli shay'in yambutu, muka fito da tsiron komai da sababin wannan ruwan. Fa aharajna minhu hadran, Allah ya ce sai muka fitar da minhu daga wannan tsiron, sai muka fito da wasu abun kuma wanda suke haduran kore, muka fito da ɗanyen abu kore. Idan ka yi shuka shikenan sai ga tashin fito wata ta farko, shikenan sai ka ga wata ganyayyaki sun fito suna kwarra suna ɗanyu. Allah ya ce mu muka fito da wannan. Nukhruju minhu habban mutarakiban, daga wannan koren wannan ɗanyen kuma sai mu fitar da ƙwaya mutarakiban mai hauhawar juna, yarkubu ba'dahu ba'dan. Yana wannan bishiyoyin ɗanyen nan tana girma tana girma, idan masara ce ko alkama ce kuma can sai ga kuma tsiro ya fito daga cikinta, sai ga ƙwayoyi a cikinta, wata kan wata, wata kan wata, wata kan wata. Allah yake ga mana ni shine fa yake yin wannan, shine habban mutarakiban yarkubu ba'dahu ba'dan kasana bilal hintati wa nahwiha, kamar irin dai zangarniya ta alkama ko makamancinta. Amma yanzu kai daga kaje kayi shuka kai menene kar abin nan ka manta ma da Allah, ko daga kago wani abu irin wannan sai ka dinga tana kiran banu Isra'ila, ko ƙarshen ta kayi amfani da wasu na'urori na noman zamani, ta ce ai da ba dan na samu wannan injin ba da noman nan ba zai yi ba. La ilaha illallah. Kaga baka karatun alqur'ani kenan. Bacin Allah ya gaya ma alqur'ani duk shi yake wannan abu, kai kuma ka tafi a cewa kai ai takin zamanin nan ai dan kamfani kaza ne yana da kyau, ai kana zuba wa shuka kaza ga shuka ka ta zo ta yi girma. Da can da ba takin zamanin ba wa yake fito da shuka?
Wane ne yake fito da shuka? Ba Allah ba? Gashi Allah ya ga mana Alkur'ani shi yake fito da wannan tsirran. Amma daga kayi shuka, ai malam mala, ai wani taki na samu, ai kaza da kaza, ai wani masani na samu ya zo, masanin harkar gona ya zo ya kula min da ita. Duk ka manta da Allah, duk baka sani ba, shirka duk ta zo ta shiga zuciyarka. Ka san ita shirkar haka take shiga zuciya take ma baka sani ba. To ga Allah ya yi abu, ka manta da Allah, kana ganin wani ne ya yi ma. Kaga shirka kenan. Dan shirka an ce akwai shirka karama, akwai shirka babba. Ita babbar ita ce watan tabbautar gumaka, Allah ya kiyamu. Akwai kuma karamar shirka, shine ka dinga ganin tasirin wani abu ba Allah ba, shi ma shirka ne. Allah ya abu dan ganin ai dabarunka ne, shi ma wata karamar shirka ce. Ga kuma ɗaya shirkar hafihiya wadda take ɓoyayya, shine ruhin ka ya dinga duban wani Allah, shi ma shirka ce. Su a gurin manya-manyan auliya su wannan shirka shi ma suke ganin sa, ruhi ya dubi wani abu ba Allah ba, a ga tasirin wani ba Allah ba. Allah ka tsare mu. Shine ce wa minan nakhali, hakan nan daga dabino, min ɗal'iha, daga hudatta, aw ma ya kharuju minha, ko abin da yake fitowa daga ita hudan nata, ya ce ƙinwanan. Allah ya ce sai kaga ƙinwanan, sai kaga dunji dunji, shine nonuwa suke ce masa, ko wannan dunji na dabinai ɗin nan, daniyatun, wanda suka makusanta. Saboda su Larabawa su ake mahaɗaba da su, su aka isa saboda Alƙur'ani, daga nan kuma su watsa shi duk duniya. Saboda haka su ƙasa su ƙasar dabino ce. A lokacin Maka da Madina gari ne na dabino, musamman Madina. Har yau ka je Madina gari ne na dabino. Allah kai mu Madina. Daniyatun, wanda yake makusanci, ba'dha min ba'din. Wa aharjina bihi jannatin, sannan muka fitar da sababin ruwan nan muka fitar da gonakai, min a'anabin, na inibai, wa zaituna, da zaitun, war rumana, da ruman, mutashabihan, ai waraquhuma halun, ai ganyensu masu kama da juna. Duk da sababin wannan ruwan muka fitar da wayannan nau'in itatuwa. Ƙarshen ta yanzu ka fita kasuwa, ka je kasuwa apple, kasuwa inibi, har ka gama ci baka tana cewa Allah ne fito da wannan abun ba. Shi kuma Allah so yake a cikin komai ka dinga ganin ya dinga ma dalala zuwa ga ƙasaitarsa da ikonsa da girmansa. Wa fi anfusikum afala tubsiruna. Wa ghairu mutashabihin, da kuma wanda za ga bai kama da juna ba. Unzuru ya mukhadibina nazara itibarin, ya ku wanda ake magana da ku, ku yi duba mana, duba wanda yake na izina, duba na hankali, ila samarihi, zuwa ga 'ya'yan itaciyar nasa, ita bishiyar, iza asmara, yayin da yi 'ya'ya, awwal ma yabdu, farkon lokacin da yake fara huduwa, yake fara 'ya'ya, kaifa huwa, yaya yake. Wa ila yan'ihi, haka nan ku duba zuwa nunarsa, shi ma yaya shine nabjihi iza adraka kaifa yaqudu, idan shi kuma ya zamo ya nuna, yaya ‘ya'yan itatuwan suke zama. Allah ya ce duk ba za ku duba ba? Yanzu ka shuka masara ko ruman ko shinkafa ko kowane irin tsiro ne ma ka shuka, idan ya fito ya fito ya fito, yayin da ya fara yin ‘ya'ya, ka duba ka gani. Amma sai ci duba fa na hankali, ya yake? In mangwaro ne za a gan shi a lokacin kore yana ɗaci, can ana nan ana nan ana nan sai ga yana canjawa yana nuna. Kai ka canja shi? Allah ne fa ya canja shi. Idan shinkafa ce, ana nan lokacin ta fito ta fara ‘ya'ya, za a ganta a bushe, ba za a iya fitar da ita daga cikin zangarniya tare a ci ba. Amma ana nan ana nan sai ga ta kai munzalin da ta yi komai za a iya cinta. Kai wannan canjin duk Allah ne yayi wannan. Kaga yanzu a wannan aya ƙwaya ɗaya ga baki ɗin ilimin noma Allah ya gaya mana. Tun daga fito da shi yana ɗan jaririnsa, ya girma, ya yi hudarsa, ya yi ‘ya'ya, duk Allah ya gama mana labari. Saboda haka masu injiniyar na ɓangaren aikin gona sai su zo su ɗauki wannan ayar kuma ai ta yi a ƙarar da rayuwa a cikin bincikenta a jin me Allah ya faɗa. Shi yasa can yake cewa ma farratna fil kitabi min shay'in, ban ba komai ba cikin Alqur'ani, komai, duk wani abu da ka sani wanda za ka yi ma'amala da shi a duniyan nan, Da yadda za ka bauta wa Allah, da yadda za ka yi ma'amala da kanka, da yadda za ka yi ma'amala da waninka, da yadda za ka yi ma'amala da abin da za ka ci, da tsirrai, duk yadda za a yi tadbirin rayuwa, a shirya rayuwa, ba abin da Alƙur'ani bai yi bayaninsa ba. Komai da ka sai manzon Allah ya zo yi bayaninsa, sai dai in baka fahimta ba. Inna fi zalikum la'ayatin, ya ce haƙiƙa a cikin wannan akwai ayoyi dilalatun masu shiryatarwa ala qudratihi, akan ikon Ubangiji, akan girman ƙasaitarsa, alal basa, akan tashin alkiyama. Duk wannan kuma zai jawo ka ka gane cewa lalle za a tashi alkiyama. Yadda ka ɗauki ƙwaya ka je ka binne ta, ta riɓe ta fashi, Allah ya fito da ita. To kai ma idan an je an binne ka, ai kamar iri ne, kana cikin kabarinka, yayin da ka daɗe ka daɗe ka zama ƙasa, ana nan kuma shikenan wannan irin kuma shikenan sai ya fito. Alƙiyama tana yi kuma sai ka tashi. Liqaumi yu'minuna yu'minun. Amma fa wannan ga mutane fa wanda suke masu ba da imani, sai wanda suke da imani. Husubiz zikiri, an keɓance su da ambato su muminai, la'annahumul muntafi'una biha, domin duk abin da ake faɗa muminai ne suke amfana. Fil imani, a cikin imani, bi khilafil kafirin, sabanin kafiri. Shi kafiri wannan ai wawa ne, ai ba jahili irin kafiri, gashi nan yana cikin waɗannan abubuwan, amma gabaki ɗaya zuciyar ta makanci, baya ganin lamarin Allah. Allah bai buɗa masa lamarin shugaba ba, shi gani yake duk wasu abubuwan ma dabararsa ne. Sai yayin da Allah kuma ya kama shi ya rikice shi din, zai fahimci cewa dai fa Allah nan dai shine mai yi. Allah ya samu dace, sai mu tsaya nan, alhamdulillah. Amin.